Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Da farko sunana Ahmad Abdullahi. Ina jihar Bauchi, Damban Local Government, ƙaramar hukumar.
Kamar ita waƙi'a a iya labarin ta fara riska?
Da farko dai, lokacin da na ji labarin waƙi'an nan, na ji labarin ta na ranar Asabat da kusan rana dai haka, wadda na fara gani ne haka a social media. To da yake akwai wani ɗan uwan mutum Zaria, sai na kira shi nake tambaye shi cewa in ya ga wasu abubuwa haka. To amma dai shi yake son tabbatar me ke faruwa ne. Shi ne ke cewa eh, to yanzu dai suna Husainiya kuma ana ta kawo sojoji kuma karowa ake, amma ba san me zai faru ba. Ce to insha Allah, Allah ta'ala da ya tsare. To can
Daga jin labarin kai Rama zuwa
Na. Na daga baya dai can sai na sake kiran shi, shine yake cewa ba dai kawai abun buƙata shine kawai a shigo Zaria. Ce to insha Allah, bara mu duba mu ga ya kamata. To da yake lokacin abu ne ya zo lokaci guda, ya zama dai ban ma samu na abun nan din tafiya ba har sai zuwa magariba. To da kwai wani dai haka, wani Haris haka, ɗan Potiskum ne, shi ma muke waya da shi, shine yake cewa abubuwan nan fa kawai dai a taƙaice dai kawai kan cewa in shirya mu tafi. Ke cewa gaskiya ban jin cewa zan iya zuwa saboda lokacin ba ma kuɗi a gurina. To daga baya dai can zuwa magariba kawai na shirya, na shiga gida kawai na ɗan yi sallama na fito. Na zo markasin samu suna ana shirye-shiryen addu'a da sauransu da ce to ni insha Allah za mu tafi Zaria. To daga nan dai muka yi bankwana. Na fito neman mota, ban dai samu mota ba ma akan lokaci. Na samu mota da ta je Azare. Na shiga mun fara tafiya ma. To daga nan dai na ga kamar motar za ta ɓata min lokaci, rabe-raben mota, ban samu direct ba. To sai na ga babbar mota irin ta Dangoten nan, na ga da yake ba kaya lokacin komawa da yi shi ne ce to sai na ce a direban ya tsaya in shiga wancan. Na shiga na tsaye, muka tsaye da shi. To sai yake cewa ma babu guri a gaba. Ce kawai ko ba ma zan shiga. Muka shiga baya. To a taƙaice dai a wannan tafiyar ma gaskiya na sha wahala sosai. To muka samu dai ba ma shiga cikin Zaria ba sai cikin dare ranar Asabar ɗin kenan. To na shiga gari ya kusa ya fara wayewa, na samu na yi sallar asuba, sannan sai na je na nufi Husainiya. Na ranar Ladi da safe, gari bai gama wayewa ba, na tara mai mashin ce kai na Husainiya. Da muka je sai na ga cewa duk tituna duk guri kusan dai an yi kwabar nan Husainiya. To muka zagaya ta baya ma babu hanya. Ya ce masa to a mai mashin ya kai na Husainiya kawai.
Ba ku samu damar shiga Husainiya?
Na Husainiya mun samu duk sun killace ta ma babu gaciya. To a lokacin nan, to da yake shi wancan wani ɗan uwa ne Haris da muka fara waya da shi tun a gida, na kira shi, shi yana nan gidan su Malam. Nake tambaya, nake ce mai to na zo Husainiya kuma gashi gashi. Ya ce ai kawai gidan Malam za ku wuce. Ce to insha Allah. Daga nan sai muka je. Mun je ma kamar isa unguwar su ma nan yawancin manya-manyan tituna da haka da kwai jami'an tsaro. To na yi iya tunani na ban samu gurin shigan ba. To ban ma san ma wace unguwa ma na shiga ba. Sai na ga wasu 'yan uwa guda uku haka, ɗaya fi ɗaya fi ɗaya haka da ƙarami cikinsu. Sai na ga kamar alamun 'yan uwa ne su ma suna abin nan tsakaninsu. Kawai sai na bi su dai kawai muka tafi muka shiga muka.
Kun samu shiga Gyallesu duba da cewa ana ta cewa babu hanya, babu hanya a lokacin da ake?
Na'am, a wannan lokacin sai muka je, da yake su ina ga 'yan gari ne, in ba ma 'yan gari ba dai sun san gurin.
Muka bi ta wasu lunguna da haka muka sai ga mu nan cikin unguwar su malam. To da shigan mu dama da yake na tafi da torchlight ne haka kawai dai na tafi da iya kayan jikina ne, sai kuma dai haka roba da yake gurina. To a wannan lokacin sai na torchlight din sai na ba ma wannan yaro da muka zo da shi din, shi ba a ma jima ba ma aka harbe shi a cinye shi. To sai muka shiga gidan malamai nan ko wani guri haka sai ci kawai kwanta a gurin nan. To sai kwanta a nan gurin. To mu kuma daga nan sai muka fita da haka mu je in an mu ɗebo casualties mu dawo da su gidan malamai na haka dai. To lokacin ma ni ban samu shiga yadda na san dai na ma yi attempting din shiga gidan su malam shine lokacin zan shiga sai na ga su malam Turi ne haka a ƙofar gidan, shi ma ana da jayayya da shi hannunsa da duwatsu shi akan shi ma zai fita can. To ana mai da shi, shi kuma yana ƙoƙarin fita. Daga nan dai sai na wuce. To yadda na je ma da yake ina jikin transformer ne haka na gidan jikin gidan su malam. To ina nan gurin da haka in wani dan fito, to ni dai ina ganin harsashi suna wucewa sosai kawai kaman kwari ko wani abu haka. To amma ni ban jin ko ɗaya ya samu a lokacin nan, kawai ganin su nake da yake hannuna da roba kawai ina da amfani can. To abubuwan da nake amfani da su a roba su suka kare. To sai wata yar uwa ta miƙo min, na juya zan karɓa sai na ji kaman an biya haka da sanda. To ashe harbi ne daga baya haka ya zo fita, sai na ji jinin da kawai yana zuba. To ban ji komai ma a lokacin. To yan ji hannun yana aiki sai na ci gaba da abubuwa ban damu ba, ka ci gaba dai haka wanda na nan da sai tun haka ya zo ya fita na.
Hannu aka harbe?
To a wannan lokacin da haka wanda dai ni to ina wannan gurin da wannan harbin ne shine san, amma dai harbi kan sosai yakan harbi sosai suke. To Allah ya sa an sassa motoci haka a titin shigowa na can Banaji, an sassa motoci ya zama cewa a lokacin nan to ba su iya sun shigo da mota kai tsaye ba, amma kuma motocin kuma sun dan an iya cewa kamar sun taimaka musu wasu guraren wanda idan suka tashi suka yi harbi sosai sai su abin nan ƙarƙashin motocin. To ya zama a wannan lokacin wadda dai suka zama aka ɗan harbe su, duk da ni na ban ji komai ba dai, ba wani zafi ba komai, kuma hannuna na iya aiki. Muka ci gaba da dai abubuwa haka. Sista,
Akwai wani abu da za ku iya faɗa wanda ya tsaya muku a rai wanda kuka gani a Gyalle a lokacin wannan?
Eh, sai ma akwai dan musamman a wannan lokacin da aka min harbin farkon ban dai ji komai ba, amma dai jini na ta bleeding. To can na zo gidan malam mai na haka na ƙara komawa, sai aka ƙara min ɗaya haka a hannu. Sai na ji dai duk kamar ma ba harbin a jikina, kawai da jini ne ke na sai ji kawai dai kamar ma ba harban ba, amma dai na iya abubuwa a lokacin nan.
Harbi ba ma ɗaya haka.
To na ƙara dawowa na uku sai aka ƙara min nan haka kafa ya shige fita. To sai yanzu dai har yanzu dai ina iya abubuwa normally. To can dai daga ƙarshe guri lokaci da ya ɗan rana fara yi sosai, sai yanzu ma na ma daina gani gaba ɗaya. To na dai dafa da gidan, ina dafa jikin gini da sauransu har na zo gidan malamai na samu guri sai na zauna. Saboda jini ma ya daina bleeding a jikina, ba jini sai zama hajijiya ban ma iya gani.
Gaba ɗaya ƙarfi ya ƙare.
Na'am, to daga baya sai na ji dai abubuwa normal sun dawo mun. To can muna cikin wannan halin ana kabbara ana ya Hussein ana waye, kawai ji kake waƙiya tana ƙaruwa, kawai babu sauƙi. Yadda ka san ma ana kabbaran da sauransu kamar ana ƙara waƙiya ce, abubuwa sai ƙaruwa yake. Tun suna nesa ya zama cewa kan la'asar ta yi, ya zama cewa kan dai guri ya ja sosai, sai gashi har sun iya ma sun iso duka da ko da sun tafo da jiki sun yi kwabarin ɗin gidan su malam, sun ma iya shigowa unguwa. Ya zama cewa ma ba ma mai iya cewa komai. To ina wannan gidan ina kwance a gindin baranda yake. To.
Gurin kuma ɗakin ne, filin gidan Malam Maina, kuma akwai shahidai da casualties da yawa da aka zuba haka a gurin. To ni kuma ana gindin baranda ne haka, nan ma akwai wasu shahidai, akwai ɗaya an fasa cikin shi, ɗaya shi ma haka ya zama jininsu shi ma ya ƙara duk malala jikina. To su ma sun yi shahada, sai zama ina cikin su haka. To a wannan gurin da nake kwancan, da yake can sama sun sa wuta, ya zama cewa to wutan na iya ya fara ya ci saman rufin din can. To yaron nan, afwan, yaron nan na farko da muka zo da shi don ce kwanta a gurin, to akwai katifa a saman ginin da yake kwance a ƙarƙashi. To lokacin kenan su ina baka labarin cewa lokacin sojojin sun iso unguwa, an kawo musu tebul haka an ajiye a setin ƙofar gate ɗin Malam Maina. Sai dai suna gaba da titin, hanyar nan da ta raba, hanya ce kawai ta raba su. To a wannan lokacin an kawo musu da haka drinks da sauransu, suna ɗan abin nan wanda ogan yake cewa je su duba wanda bai ƙarasa ba a ƙarasa shi da sauransu. To sai su zo da haka suna tambaya wa yake so ya sha ruwa. To in kai magana kuma sai a ƙarasa ka. To wannan yaro da yake na wannan shi yaron da na ce kwanta a gurin nan, shi cikin ikon Allah shi har ya ƙone kurmus, bai yi motsi ba, ban ya yi komai ba, ina lura da shi haka ya ƙone shi.
Kenan wutar ta samu isowa gare ku?
Na wutan ni da yake ina ƙarƙashin baranda ne kuma ɗakin ne, sai zama cewa wutar ba ta iya ta same ni ba, kawai dai kafa ce nake ji take ci da wuta haka, kafata ta hagun. To sai a lokacin da na iya motsawa suna iya shigowa, kuma cikin ɗakin da ƙofar ɗakin da nake ciki akwai sauran mutane, wasu ma ba abin da ya same su. To sakamakon mu da muke ƙarƙashin barandan na a jere, sai zama cewa to za su yi tunanin cewa ɗakin ba kowa, sai zama cewa to kuma menene ina iya jurewa a lokacin nan, saboda ni ɗaya ne ma a cikin waɗannan ban yi shahada ba, nake tunanin ban san ko da kwai wanda ya tashi daga baya ba, da yake mu mu ƙone ba mu da muke gurin nan, saboda sama ɗakin ne wuta bai abin nan ba.
Kamar ya fitan ku Gyallesu ya kasance, kuna cikin waɗanda aka kama daga baya aka saki ko kuma kun fita ne lokacin da aka?
To ni bana daga cikin waɗanda aka kama su, da yake a wannan lokacin muna cikin wannan halin sukan zo, duk dai sukan shigo a turo wani ya zo ya ƙara bincika mu da sauransu. To akwai wani soja dai da na iya kiyayewa kan shigo, shi abin da yake na san yake iya a lokacin da yake cutar da mu, dan iya cewa shine yakan zuwa ya harbi ne sosai a jikin gini, kuma da yake bindigogin masu ƙarfin gaske ne. To tartsatsin tsakuwan da yake harba jikin ginin shi yake iya samun da kuma ƙaran bindigan yake damu. To a wannan lokacin da guri ya fara rufa shine suka zo da zuwansu da motar nan. Ina ganin akwai wani soja da ya zo da speaker irin ta hannun naka, yana maganan cewa ya ba da dama, yana kiran su malam cewa ya ba su dama ta farko su zo su ba da kansu. Shine irga ɗaya, biyu, uku, ya ce dama ta farko ya zo ba da kansa. Can sai ce dama ta biyu, ya ƙara irga uku, ce dama ta uku, shine sai ƙara irga huɗu. To a wannan ya yi cewa shikenan dama ta ƙare masu malam. Sai a lokacin nan shine suka harba rocket gidan su malam. To a lokacin kawai sai na ji ma na rasa ma me yake mun da. To can kuma sai na yi wani tunani cewa da su malam suke cewa addinin nan zai tabbata insha Allah kuma da mu. Sai na cewa to sai na dan samu relief a wannan lokacin. Da yake duk irin waɗannan abubuwan da suke ni ina fili ne, sai zama cewa ina ganin wasu abubuwan da suke yi. To a wannan lokacin da dai ana cikin wannan halin da yake ina yayyanke wasu abubuwan ne. To ana cikin wannan halin har dare ya fara yi. Na kafin daren ya yi sai na ji kururuwan mutane haka, ana ta shouting da iface iface haka. Sai nake ji a raina cewa to su yanzu mutanen unguwa sai yanzu suka zo su taimake mu, su nuna cewa abin nan su yi bore. To ashe a wannan lokacin kuma su sun zo nasu su ma buƙatar ce daban, sun zo suna caje wanda Wanda haka jiki da waya, zobe da waye ne haka. To ashe su kuma aikin su kenan. Wanda a lokacin kafin a kai ga wannan ma suna bi kamar makota hakan nan, wadda da kuma gidan su malam na kan ga wasu haka sun sako su a gaba, sun jero su haka, sun ɗaga hannu sama. To ban san ina suke kai su ba. Duk irin wannan da su harbi wani kuma sukan iya harban kafa ɗaya ne su ce hakan ya ko ya taka ko ya tsalla ya rage nashi, shi dai su tafi yadda za su tafi da shi. Gashi ana kewaye da shi. Shi ogan na nan yana ne zaune a nan inda na faɗa yake zaune nan, ga abin zama haka da kayan sha an kawo mishi. To sai zama cewa dai muna cikin wani halin inda kusan ba ma zancen ma ci ko sha ko sallah wannan halin. To har dare dai ya fara yi. To da dare ya fara yi can sai na shiga cikin, sai na tashi, sai na shiga cikin ɗakin, sai na musu alamar cewa kawai ani ne. Da yake bayan ɗakin da suke nan ma da kwai sojoji, kuma nan ma gaba da kwai sojoji, kuma wundunan duka glass ne, kuma suna kawai dai Allah dai ya yi ikonsa ne a kai. To sai na tashi sai na shiga, na yi musu magana suka buɗe mun ƙofa, na shiga ciki. To da yake ɗakin ya ma ɗau zafi sosai, amma ni a lokacin na dai samu ƙarƙashin kujera na shiga saboda wani tsananin sanyi da nake ji. Amma ɗakin saboda ta ko'ina wuta ne, tunda na san dama saman mu kan dama akwai sistoci da yara da suka ƙone, tunda kafin waƙiya ta yi nisa sai akwai sistoci da yara da muka ce su su hau sama kawai, wasu sun hau sama. To dai cikin ikon Allah yawanci wasu ina tunanin a haka suka tafi sun ƙone ɗin. To ya zama da muka shiga cikin ɗakin nan muna dai wannan halin ana zaune dai, za su bar unguwan ne mu fito ya ne ne. Daga ƙarshe dai muka ce to yanzu muka yi addu'o'i sai muka yi ban kwana, ce to kawai mu fita sai yadda ta kasance. Muka fito. To da yake dare ya yi, idan a filin tsakar gidan nan gani kake kamar irin a sa gas mai yashi kamar fitila haka. To shahidai ke ci suka ɗan mun musu fitila haka a gurin, suna ci da wuta haka sauran 'yan uwa.
A cikin gida
Na suna ci da wuta haka sosai, suka ɗan yi fitila haka a gurin. Su kuma suna nan gaban gidan nan suna zaune a dare gate ɗin, wadda baya da za a yi mu fito ba tare da sun gan mu ba. To dai muka yi ban kwana sai yadda ta kasance da sauransu. Da kwai ma sistoci ciki. To amma dai ban ma iya kiyaye waye da waye ba dai, kawai dai yan uwa dai kawai.
To ko da kuka fito kun iske sojojin a waje ko kuma sun bar wurin?
Na'am, ai su suna gurin ba su ma tashi ba, kusan a gurin suka kwana. To sai muka fito bayan mun yi addu'o'i da ban kwana muka fito, sai muka zo yake akwai kwalbet gurin, wata sista ma ta zame ta faɗa gurin, aka muka kamo ta da haka aka tafi. Kuma jiki kamar yadda muke jiki da kai ɗin haka muka wuce da su.
Ba su gan ku.
To Allah da ya yi ikonsa a wannan lokacin ba su gan mu ba ne ya ne sai Allah. Mun fito daga gurin mun zo mun wuce su, kuma mu akalla mun kai kusan 10 ma, amma ba su iya sun gan mu ba. Muka wuce muka zo akwai gida nan gaban gidan su sai din, muka ƙara shiga nan gidan muka zauna a gurin.
Muka
Ai da yake dare ne kuma duhu ne sosai, kuma to ni tun wancan farko da na ji sun harba rocket ɗin nan kuma sun shiga suna ta waye-waye, sai ni tunanin to ko sun iya sun shiga gidan sun cimma su malam ne sun fita da su ko ya ne ne. Sannan kuma ma da yake tun waƙi amma da sauran yan uwa da yawa wasu aikin su kawai malam bai gida kawai kowa kawai ya san yadda dare ya mara da sauransu. To almuhimmu shine ko malam na gida ko bai gida dai, tun da gidan malam kan ai akwai bukatan, ko da gidan ne ma akwai bukatan a ce ba za mu bari su rusa shi ba. To a haka dai a muka dawo gidan, duk dai gurin dai duk kwabarin ne da sojoji suna gurin. To amma dai cikin ikon Allah muka dawo gidan ma ba su ma su iya sun gan muka dawo nan gidan, su ma masu gidan ba su nan. Muka zo muka bai wasu kwana a zaune da dai sauransu dai haka mana cikin gidan da sistoci. To muka Samu wasu kaya haka a cikin gidan, ya zama sistocin sun ɗan caccanja hijabi da sauransu.
Kuka fara kwana a gida?
Na muka ƙara kaiwa ranar Litinin kenan har yanzu still a gida. To ya zama da cewa mun samu wasu kaya mun ɗan caccanza da sauransu. To can kafin lokacin an fara kiran sallar asubahi, kiran sallar dai haka na gari, kiran sallan farko. To sai muka yi bankwana nan ma muka ce to yanzu kuma kowa zai fita shi ɗaiɗaya ne, ya san yadda kawai dare ya mai, ba buƙatan a ce an fita bibbiyu ko yane ne. In ma su sistoci muka ce su za su iya tafiya ko uku uku ne ko yane ne haka, su kuma su ma dai su san irin magana da za su yi wajen in sun haɗu da abin nan sauran mutane. To ya zama dai a haka dai muka fita muka rabu a wannan gidan. Ma samu kaya na canja, to ba ma takalmi kafata. Na zo ina ma fita kan titi na samu mota. Na kan kawai dai in bar dai unguwa. Na shiga maka.
Harbin na jikin ku duka bai wani takura ko?
Ba ma ni ban ma jin ma cewa ma kaman akwai harbi jikina a lokacin. To sai zama cewa na shiga gaban motan ina gefen shi direba ya ma fara min taɗi. To ni a lokacin bai ma san ma me ke damuna ba. Yana min taɗin su malam da irin baƙaƙen maganganu da yake faɗa da zagi da yake. To dai kawai ina jin sa ne ni ba ma kamar ma ban ma san ma me yake faɗa ba. Kawai mu tsaya ya ɗau mutane mu tsaya kawai dai mota ya zama dai ga jama'a kawai kowa da irin kalan murnarsa. Mun je gate gate na sojoji da dama suna tambaya akwai ɗan shi'a ne? A'a babu. Ai ranka dai in mun samu ma kawowa zami yadda suka addabe mu da dai sauransu dai da suke ta. To ni kuma wani ikon Allah ma ni duk suna taɗin su ma ni ɗaya ne a cikin shiru kamar ma ban ma san ma dai ina ma ni zan je ba. Ana zuwa gurin da na ga ya mun kawai na sauka. Lokacin kafata ba takalmi ma na je samu na sai takalmi na sa. Na shiga mota zuwa Kano. Na zo to daga da na zo zuwa na Kano ne kuma sai na fara jin ajijiya fara dawo mu. Ya zama dai kafin na jira mota na zauna dai haka. Na jira mota sannan na samu mota a lokacin nan. Na shigo mota na tafi gida. To ko da na zo gida ma an zo ana min treatment. A lokacin nan ba ma iya jin mai zafin an harbe ni ko menene ba. Kawai dai haka kuma cikin ƙaramin lokaci cikin Allah ya ikonsa dai ciwo ya abin na ya warke. Amma ko lokacin da aka ba ana min treatment wanda shi likitan da ya gani sai da ya yi mamaki sosai. Gurin yanda ya za a yi gurin nan ya ciko.
Wani darasin da kuka ɗauka a wannan waƙa wanda 'yan uwa za su ƙaru da shi?
To darasi gaskiya na ɗau darasi tunda ita yi waƙiya idan ta zo akan ɗau darasi ne dama. A waƙi'o'i kwance duk da cewa ba wannan shine waƙiya ta farko da ta risken ba, mun ɗau darasi. To amma kuma ya zama cewa ita wannan waƙiyar ta daban ce ta zo mana, wanda gaskiya duk iya tunanin mutum ko kuma duk iya labarin da mutum zai ba da sai dai ya ba da kusan ma iya cewa kamar ta wannan waƙiya teku ce. Duk iya labarin da za ka bayar sai dai ka ba da yadda ka bayar kawai, ko kuma duk iya jin da za ka yi sai dai ka ji iya yadda ka ji. Ga an zo ana ma wani labarin za ka ji cewa tamkar ma baka taɓa jin irin ka ji wannan ba. To a lokacin ita wannan waƙiyar kusan darasin da na ɗauka yanzu shine ganin cewa na daga cikin abubuwan da ya kamata a ce 'yan uwa sun mai da hankali cewa yanzu idan waƙiya ake yi akwai abin da ya kamata mutum ya mai da hankalinsa a kai. Ba wai yanzu wani ne wanda shi yanzu ta yiwu tare kuka zo gurin amma kuma shi zai baka labarin wani abu daban. Misali wanda da yawa mun ga cewa sun tattafi sun bar Gyallesu sakamakon da ake cewa malam bayi na malam bayi na ba kowa. Wani ma kamar ina iya tuna wani dattijo, wani tsoho Da yake min rantsuwa cewa da idansa ya ga malam ya fita da malam da malama, malama na bayan mota, malam na gaba, da idansa ya ga malam.
Kenan uwa su bari yawan.
Na'am, yan uwa ya zama cewa dai kowa ya san yadda dare ya mishi. To kaga irin wannan abu ne wanda kai in an faɗa maka, tunda kai ai kana da wani abun da ka zo cimma, tunda ko da malam bayi nan, wannan muhalli ne na malam, akwai abubuwa kuma masu amfani na malam wanda ya kamata a ce an abin nan. Sannan kuma ba shi ya kirawo ka ka zo ba, don haka ba shi ne zai baka umarnin cewa yanzu haka ka bar gurin ba, daidai sauransu. Kuma da irin wasu haka bayan na dawo gida da dai haka wasu abokanai haka wanda iyaye za su ce a ɗan yi nesa da mu da dai sauransu, ya zama cewa mutum ya ɗan samu karanci na abokanai, wasu abokanansa dai. To ya zama dai an dai ɗan yi uzuri, kasancewar abin ya zo da zafi, wanda yan uwa wanda suke cikin harkan ma wasu abin ya iya girgiza su, balle kuma wanda shi yana ga cewa dama shi bai ma fahimci abin ba, kuma ya ga abin an zo da ƙarfin tsiya cewa za a kau da al'amarin. To amma dai cikin ikon Allah, addu'o'in da malam ke wa 'yan uwa da sauransu, zama cewa dai ƙarshe dai abubuwan sun baya samu na ƙasu ko kuma an abin nan an samu wani canji na ci baya ba a cikin al'amura, cikin ikon Allah.
Masha Allah. Masha Allah malam, muna godiya da gudunmawar da kuka ba mu. Sallallahu alaihi wa sallam.